A zahirin gaskiya, taɓa ta don yi mata aiki yanzu akwai babban haɗari. Tana da buƙatar treatment sosai kafin a kai ga batun aiki. Don haka ta dubi matar. Ina iyayenta? Ta tambaye ta tana kafe ta da idanu. Ba su ƙaraso ba tukunna. Cikin mamaki ta maimaita. Ba su ƙaraso ba kaman yaya? Kina nufin ba su ƙasar ma gaba ɗaya? Ba tare kuka zo da su ba? Kai ta jinjina mata. Mamarta dai na hanya, cikin satin za ta iso. Tana hanya? Ta maimaita tambayar cike da mamaki. Wannan wani irin rayuwa ne? Waɗanne irin iyaye ne haka? ‘Yarsu ta cikinsu, amma a rasa mai tattaki ya dafa mata baya wurin neman magani? Sai ta maida dubanta ga yarinyar. Take ta ji tausayinta mai girma ya kama ta. Ba ta san damuwa da matsalolin rayuwa ba, banda wannan ciwon da ya shige ta. Hira take sosai da Amatu kamar wadda suka jima ko suka saba. Tana ta ƙyaƙyata dariya, har hakan ya so baiwa ita kanta matar mamaki. Ɗauke kanta Bilkisu ta yi tana jin wani abu bayan tausayi game da yarinyar mai kama da ƙauna. Ta kira dukkan nursing ɗin da ta san suna da alhaki wajen kula da yarinyar, ta gana da su, ta nuna musu duk abin da ya kamata a ce sun sani. Ba ta bar ɗakin ba sai da ta soma ba ta kulawa. Tana yi tana jan yarinyar ita ma da wasa, kamar yadda ta ga Amatun tana yi. Ta sake mata sosai kuwa, ita ma kamar yadda ta sake da Amatu. Sai da suka zo tafiya ta tuɓure, sai dai su tafi tare. Matar ta yi lallashin duniya amma ta kafe. Hakanan Bilkisu ta dinga ƙoƙarin mata dabara, nan ma ta ƙi. Ita ma Amatun ranta a ɓace, da alama ba ta son su tafi. Daga ƙarshe dole Bilkisun ta ja kujera ta zauna. Suka ci gaba da wasa har sanda bacci ya ɗauke ta. Sannan suka samu damar tafiya. Matar na ta yi wa Bilkisu godiya kan yadda ta nuna tsantsar kulawa da ƙauna. Ko a hanya, hirarta Amatun ta dinga mata, kamar ta santa. Bilkisun na jin ta, yayin da ta lula duniyar tunani. Tausayin yarinyar da ƙaunarta take sosai, da alama ba ta rasa dukkan gata ba, sai dai kamar ta rasa kulawa, musamman ta uwa. Duba da yadda take ta ƙanƙame Bilkisun, tana kiranta da sunan Momi. Har suka je gida, zancen Amatu kenan. Haka ta zauna ta yi ta ba wa su Abdulrahman labarin. A daren kasa bacci Bilkisu ta yi. Tana ta tunani tare da laluben hanyoyin da za su ɓullo wa ciwon bayan ta gama amsar treatment na sati guda. Kamar yadda ta tsara, ko sati 2 ba ta samu ta rintsa ba, sai can tsakiyar dare. Hakan ya saka washegari ko da ta shirya fita aiki, idanunta akwai bacci a ciki fal, bai ishe ta ba. Sai ga Amatu ita ma ta farka tangaran sanda take fitowa daga wanka. Tana mutsutsuka idanunta tana kallon mamin nata. Mami, sai ta langwaɓa kai. Bilkisu ta ɗan ɓata rai. Meye? Mami, yau ma don Allah. Sake ɓata fuska ta yi. Ba inda za ki je. Ki zauna a gida haka nan. Daga haka ta ci gaba da shiryawarta. Ba ta ankara ba, ta ji ta sakar mata kuka. Ita Suhaima take son zuwa ta gani. Sai ta saki baki galala tana kallonta. Sannan ta soma faɗa. Wani irin sakarcin banza ne da wofi wannan Amatu? Da can da ke nake zuwa? Ko don kin ga kun samu hutu shine za ki tsiri bina? Daidai lokacin da Ummi Zuhuriya ta yi knocking ƙofar ɗakin ta shigo. Yaya, yaya, waye ya taɓa min mutuniyata? Ɗauke kai Bilkisu ta yi daga wajen Amatu. Ta gaya wa Zuhuriya abin da ke faruwa. Yaushe rabon da su bi ki banda abinki? Shirya ƙawata ku je kin ji? Tsalle ta daka ta shige ban ɗaki. Ta samu abin da take so. Dama already ta iya wanka abinta sosai. Murmushi Anti Zuhuriya ta yi tana duban Bilkisu. Da ta yi zuwa uku za ta gaji da kanta. Yanzu ma rashin sabo ne. Ummi, kawai dai kina ɗaure mata ne saboda 'yar gaban goshinki ce ba ta laifi.
Idan haka ne shi ma Abdulrahman ya ce za shi mana. Baki ta kwaɓe. Ke raba ni da wannan sarkin miskilancin tsiyar. Duk randa ya ji zashin ya magantu da bakinsa. Amma dai tunda yarinyata na son zuwa, ban ga abin da zai sa a hana ta zuwan ba. Murmushi Bilkisu ta yi. Ba ta da sauran ta cewa. Daga haka suka shiga maganar da ta shigo da ita. Ba ta lura ba, Amatu ta ɗebo tarin cakulet da sauran tarkacen su biskit. Sai da suka yi nisa, ta dube ta. Wannan fa, Suhaima zan kaiwa. Allah sarki, tana ta cewa daɗin take son gani. Ta fi son shi, shi yake siya mata, ya buɗe mata ta sha. Shiru Bilkisun ta yi. Har yanzu tana mamakin abin da zai hana iyaye kasancewa da ɗiyarsu. Anya ma kuwa iyayenta ba su rasu ba? Ba riƙonta ake ba? Gaskiya ta fi tunanin hakan. Tausayin Suhaiman ya sake shiga ranta sosai da raya hakan da ta yi. Cikin kwana 2 rak suka wani irin sabawa da Amatu. Kullum da safe kafin Bilkisun ta tashi ma, ita ta riga ta tashi ta shirya ta zauna tana jiranta. Tun tana dojewa ba za ta je da ita ba, har ta haƙura ta ƙyale ta. Sai ga Abdulrahman shi ma ya bi sahun 'yan zuwa asibiti. Ranar farko da ya je, zama ya yi abin shi daga nesa, yana ta kallon su. Kasancewarsa miskili ba mai son surutu ba. Duk hirar da suke nashi ido. Gadon ya zama kamar wajen jinyar Suhaima ne da Amatu, ba wai na Suhaima kaɗai ba. Kwana 5, amma kamar sun shekara tare. Har ya zammana Bilkisun kan ƙara lokacin tashinta a kan lokacin tashinta daga aiki na ainihi. John har tsokanarta yakan yi. Yakan ce marar lafiya ɗin da ake ja rai yanzu ta zama best a cikin marasa lafiya ɗinki madam. Dariya kawai takan yi. Ita ma bata san ya aka yi yarinyar ta shiga ranta ba. Wala Allah sabon da ya shiga tsakaninsu ne da yaranta ya jawo hakan. Tsaye yake gaban Amin yana fuskantar ta. Sanye cikin wasu haɗaɗɗun suit masu bala'in kyau da tsada, wanda suka sake fidda kyakkyawar sura da cikar zatin da Allah ya halicce shi da ita. Zan wuce Ammi, hankalina ya gaza kwanciya. Gwara na wuce kawai. So dangin ta biyo ni zuwa jibi. Sosai take sake danna ɓacin ranta kan lamarin Safuwa. Ta fuskanci kwata-kwata bata san abin da ya kamata ba. Don hankali kwance take ta harkokinta kamar ba wani abu ta yi ba. Ko jiya da Fulanin ta kira Mom suka gaisa, hakan zai zame musu tuni game da Suhaima. Safuwan har da amsar wayar su gaisa tana sakarcin nan nata. Ko cewa aka yi kasancewarka ɗa guda wajen iyayenka hauka ne? Ita kuma Mom ɗin har da cewa, wallahi kin ganni ina ta fama da ita ta tafi. Wai sai Zuwaira ta dawo su tafi tare. Ita bata san ya ake kula da marar lafiya ba, sai aukin kiran yarinyar a waya ta mata hira. Na rasa wani irin sakarci ne ke damun Safuwa haka. Takaici ya hana Fulani cewa komai, sai kawai ta ce Allah ya kyauta. Jibin za mu taho tare ne, insha Allah. Ka yi mata sannu da kyau kafin mu iso. Daga haka suka yi sallama ya fito. Sashen mai martaba aka yi masa iso. Ya same shi zaune tare da wasu hakimai, wanda da alama sun gama tattaunawar da ta haɗa su a wajen, don wasu har sun miƙe ma. Cikin girmamawa ya isa gabansu, ya duƙa ya gaida su. Kowanne ya amsa cikin jin daɗi da kulawa. Sai da suka fice, sa'annan mai martaba ya mai da hankalinsa kan Aziz. Ya ɗan zuba mishi idanu yana kallon shi. Shi kansa, yadda yakan ga sauyi tattare da ɗan nashi, yana sa shi a tunani. Amma sai yake zaton girma ne da kuma tsabar kasuwanci babu hutu da ya sanya a gaban shi. Ɗan kasuwa, mai martaba ya ɗan tsokane shi, kasancewarsa mutum mai barkwanci ga jama'a. Murmushi ya ɗan yi yana ɗan saukar da kanshi ƙasa. Yana ƙaunar mai martaba ƙwarai, kamar yadda yake ƙaunar amminsa. Sai dai akwai bambancin halayya. Wani sassauƙan mutum mai sauƙin hali da ra'ayi, mai saurin fahimta da ba da uzuri, wanda bai ɗauki rayuwa da girma ko faɗi ba. Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana.
Ya amsa mishi cikin ladabi. Lafiyar dai amin, amma nisan kwana iya abin da muka haɗiyo shi za mu yi mu kauce mu ba wasu waje. Ya amsa mishi kamar yadda yakan amsa mishin lokaci-lokaci. Kai Aziz ya gyaɗa kawai, sannan ya ce, "Zan wuce wajen amaryarka Brazil." Fuskar Mai Martaba ta sauya. Idanu dama kawai na zuba maka kai da uwar taka. Ku gama dukkan sakarcinku, da ita kanta Aishan da ta zuba muku idanu. Ban san rashin hankalin da kuka tafka ba sai a jiya. Nan ya hau mishi faɗan barin Suhaima da masu kula da ita kawai zuwa neman lafiya. Faɗa ya dinga yi sosai, kamar yadda ya yi wa Fulanin a jiya iya son ranshi. Mutum ne shi mai son jikokinsa da ba su kulawa. Don haka Aziz bai yi mamaki ba, ya san zai yi fiye da hakan ma. Ko baya ga haka ma, ya tsani ya ga an sarayar da haƙƙin wani ko wane ne shi. Kanshi a ƙasa ya ba shi haƙuri sosai, sa'an nan ya yi mashi sallama. Bai bar shi ya fita ba, sai da ya shiga ciki da kanshi. Ya ba da saƙon kilishi mai yawa, ya ce a kai wa amaryarsa. Ya san yarinyar tana son shi. Sosai ya shiga zurfin tunani a mota. Wannan karon yana jin in dai Safuwa ba za ta iya zama jarumar uwa kamar kowace uwa ba, to ba shakka za ya ɗauke Suhaima ne ya dinga tafiya da ita duk inda za shi, ko kuma ya karɓi Sodangi ta ci gaba da zama da ita a madadin uwarta, tunda ita ba ta san meye ma'anar sunan uwa ba. Ya saki ajiyar zuciya mai nauyi yana ambaton sunan Allah sanda jirginsu ya ɗaga daga ƙasa zuwa sararin samaniya. Hakanan yake jin wasu baƙin abubuwa cikin gangar jikinsa da zuciyarsa. Wala Allah ɗoki da son ganin ɗiyar tasa ne ya sanya hakan. Ya sake sakin ajiyar zuciya yana lumshe idanu. Ƙaguwarsa da son ganin ya sauka a ƙasar Brazil na sake ƙaruwa a cikin zuciyarsa. Ya shiga ƙirge-ƙirgen awanni da mintunan da za su sada shi da ƙasar. Duk wani nau'in abin da ya san Suhaiman tana so sai da ya siya mata kafin ya ƙarasa asibitin. A sannan babu kowa cikin ɗakin, daga ita sai Mama Rahama, wadda ke ta faman lallashinta kan ta karɓi abinci ta ci. Fir ta ƙi yarda ta ci ɗin, sai fushi da take yi. Ta haɗa fuskar ta tsam, sakamakon rashin zuwan Sa'amatu yau asibitin gaba ɗaya, wanda hakan ya faru ne saboda ba ranar aikin Bilkisun ba ne, ranar hutu ne. Ƙofar suka ji an turo, sannan lallausan muryarsa da yawancin lokuta take cike da sanyi da taushi ya yi sallama cikin ɗakin. Ya shigo, idanun shi na a kan Suhaima. Kallo ɗaya za ka yi mata ya gaya maka zallar farin cikin da ta yi da ganin mahaifin nata. Ba don ƙarin ruwa da ke hannunta ba, ba don kuma riƙe ta da Mama Rahama ta yi ba, da tuni ta diro daga saman gadon zuwa wajen shi. Hakan da ya fuskanta shi ma sai ya ƙara azama ya ƙaraso gare ta. Ya rungume ta tsam a jikinsa. Yana jin tausayinta, sai dai kuma ya ji daɗi a yanayin da ya ganta, wanda ya nuna mishi tana samun kulawa daidai gwargwado. Don ga shi nan ta soma murmurewa, akwai alamun raguwar ciwon tattare da ita. Sai da suka gama ɗaukin ganin juna, ya baje mata dukkan wani abu da za a iya ci saman gadon, ta hau hidimarta. Sannan Mama Rahama da ta koma can sashe ɗaya na ɗakin ta zauna, ta gaishe shi cikin ladabi. Ya amsa mata. Sa'an nan ya soma mata tambayoyi game da yadda ake kula da Suhaima. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.